Yanzu ne ya kamata a ce da malamanmu da 'yan siyasanmu da jagororinmu suna iya haɗuwa su ajiye bambanci siyasa a guda, su tunkari shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, su gaya mai muna da firgici iya firgici akan tsare-tsarensa, muna da tsoro iya tsoro akan manufofin gwamnatin tarayya. Gani muke kamar irin ajandojin Obasanjo da bai cimma ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikin wayo, cikin hikima, yana nema ya cimma su. Mu mutanen Arewa, al'ummar Arewa su suka ba wa shugaban ƙasa ƙura da iya samun rinjaye wanda ta a jihar Lagos bai iya cinta ba. Idan aka ce za a saka mana da irin wannan kasan, ina so in gaya maka ba a mana adalci ba.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Jagoranmu da ake cewa dan talaka ike, ba dan talaka ike ba. Idan dan talaka ike, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Honorable Mu'azzam Sanata, barka da wannan lokaci, yau kuma da me ake tafi?
Wato wannan rahoto da jaridar Daily Trust ta buga, inda shugaban riƙo na jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje yake jinjina wa shugaban ƙasa da nuna masa cewa komai yana tafiya daidai. Babu shakka wannan rahoton ya yi matuƙar ɗaga mana hankali, duba ga yadda ƙasar take ciki da halin da al'ummar ƙasar suke ciki, musamman arewacin Najeriya. Wannan halin na rashin wutar lantarki da duhu da al'ummar arewa suke ciki yana da ban tsoro, yana da firgici. In ba ka manta ba, lokacin da shugaban ƙasa Obasanjo zuwa 1999 zuwa shekara ta 2003, bai gama mulkinsa ba sai da ya tabbatar babu matsalar wuta a arewa maso yamma. A wannan lokacin ne aka ringa gasar buɗe kamfanonuwa a Ogun, a Osun, a Ondo da sauransu. A daidai lokacin da ma'aikatunmu na arewa, musamman nan Kano, in ka duba Bompai, ka duba Sharaɗa, ka duba Challawa, suka ringa kullewa. Rashin tsaro an yi shi a lokacin shugaban ƙasa Umar Musa Yar'adua, an yi shi a lokacin Jonathan, an yi shi a lokacin Muhammadu Buhari, an yi shi yanzu ana fama da shi a lokacin Tinubu. Amma babu lokacin da rashin tsaro ya taɓa taɓa mana harkar wutar lantarki sai wannan lokacin. Mu mutanen arewa, wannan abin ya ɗaga mana hankali ƙwarai da gaske, don muna ganin kamar farmaki ne aka kai wa masana'antunmu, domin zuwa yanzu ba za ka iya irga adadin asarar da aka yi na lalacewar wutar lantarki ba. Mutanen da suke buƙatar wuta domin gudanar da sana'o'insu, wanda wasu abubuwan sun lalace sun zama damage, ba za ka iya sanin adadinsu ba. A wannan lokacin da ya kamata duk mutumin da yake iya ganin shugaban ƙasa ya magana da shi, a ce shugaban jam'iyya guda fitowa yake yana ƙoƙarin ya zama mai amshi shata, yana nuna masa cewa komai yana tafiya daidai. Idan da lokacin da ya kamata Ganduje ya bi Tinubu, ba wannan lokacin da ya kamata ya bi shi ba. Sannan abu na biyu da mu 'yan arewa yake ci mana tuwo a ƙwarya a wannan ɗan tsakanin, idan ka ɗauki wannan magana ta lalacewar harkar nan ta wutar lantarki da kuma yadda masana'antunmu suke neman komawa, shine yadda wasu shugabanni daga nan Kano suka kai ruwa suka kai rana, duk wani ci gaba da alkhairi da zai zo Kano sai sun tare shi, sai sun lalata shi. Misali, ɗauke Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo daga matsayin minista. Kowa ya san Abdullahi Gwarzo mutum ne wanda bayan ya zama minista ya mai da cewa shi minista ne na Kano ba na jam'iyya ba. Idan ya ga ɗan Kano, ba magana bambancin jam'iyya, zai karɓe ka, zai rungume ka, zai ja ka a jiki. Sannan mutum ne wanda a sanda ya samu dama a baya da yanzu yana nuna cewa ƙoƙari yake ga ya inganta rayuwar talaka. Ka bi hanyar Gwarzo, kaga irin gidajen da ya kawo al'ummar Kano a wannan ɗan tsakanin. Amma wasu mutane sun shiga sun fita, an cire shi.
Sanata, mu dan koma baya kan batun wutan nan. Akwai wakilai waɗanda kuka tura daga nan jihar Kano na majalisar dattijai da kuma majalisar wakilai waɗanda suka fito daga ainihin jam'iyyar ku ta NNPP. Har ya zo kawo wannan lokaci babu wanda ya ɗaga hannu ya ce uffan kan wannan matsalar wuta da ake ciki. Ga kuma gwamnoninmu na arewa waɗanda ana ganin cewar idan suka tunkari shugaban ƙasa da wannan batu, ciki har da gwamnan jihar Kano, amma shiru ake ji, babu wani yunƙuri da suka yi akai.
Idan shi Abdullahi Umar Ganduje ya fito ya yi wancan yabo, baka ganin cewa a wani ɓangaren ya yabi shi shugaban ƙasa, ba kuma ɓangaren wutar lantarkin ba?
Gwamnoni da sarakuna sun yi taro a Kaduna kuma sun ba da sanarwa da murya ɗaya. 'Yan majalisunmu akalla na ga mutum biyu wanda suka iya yin magana, amma ragowar da ba su magana ba su sani muna kallon su, muna jin su. Yanzu ba magana ba kake ta bambancin jam'iyya ba, magana kake ta garuwa nan ya taho zai cinye mu. Da haka namu na namu muke so mu gani wanda za su yi aiki tukuru domin ceton yankinmu. Ina so ka gane cewa maƙarƙashiya na duk wata cutarwa da wani abu da za a kawo wa jihar Kano wanda zai cutar da mutane, wanda yake taka rawa a irin wannan lokacin, muna kallon sa da idon basira. Sannan mu gane cewa siyasa wani abu ne wanda ake zuwa a shiga zaɓe domin amfanar da talakawa. Idan ka rasa zaɓe, komawa kake ka ƙara shiri, ba ka zauna ka ringa shirya kutun gwela ba. Yanzu misali, wanda suka sa aka cire Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo a matsayin minista, sun ce suna so su yi balance, suka kawo kujerar Kano ta Tsakiya. Idan da gaske ne, na faɗa na ƙara faɗa, Nasiru Yusuf Gawuna takarar gwamna yi, ya kamata a ce sun sakanta masa da wannan kujerar, amma headmaster suka bashi a Bayero University. Idan ko magana suke ta wanda yake master strategy na APC, kowa ya sani Murtala Sule Garo ne. Sun ɗauke shi sun ajiye shi a gefe guda.
Baka ganin waɗancan su takararsu suna nan, su ake a ba su takararsu da gwamna da suke yi?
Ina zuwa. Ba haka ba ne. Idan magana organization ne, haɗa mutane da ɗaukan tarangahuma, duk tarangahumar da APC take so ta yi, idan bata sa Baffa Babba Gunda gaba ba a iya yi. Shi kansa Tinubu da kansa yake mamaki, me yasa wannan yaron ba a kamun shi a matsayin, me yasa ba a kamun shi a matsayin minista ba? Ka fahimta? Ka gane wasu mutane ne wanda kawai su buƙatar kansu, sun ɗau sun mai da al'umma kamar tsani, su suke takawa ɗab ɗab ɗab. Idan suka biya buƙatar su, to su siyar da kowa. Da haka hatta a cikin APC sun yan bowa, sun yan mora. Abin da nake so ka gane shine su mutanen APC ya kamata su yi ga taitayin su. Duk irin wayannan mutanen da ake nuna bambanci, irin su Nasiru Yusuf Gawuna, irin su Murtala Sule Garo, irin su Baffa Babba Gundi da dukkanin su Fad Group ɗin nan, su haɗu su zanga-zanga, su fito su nuna wa duniya cewa ba su yarda da jagorancin da ake so a yi musu na APC ba, ba su yarda da ministan da aka ɗauka daga Kano ta Tsakiya takara ita majalisar jiha. Duk wanda ya san wahalar da aka sha APC, mu muka rigima da su, mu muka san wahalar da suka ba mu. Wanda suka ba mu wahalar nan babu su, babu alamar su a cikin wanda yau suke shan more roman demokuraɗiyyar nan. Tun kafin zaɓe ya zo, su fito su nuna sun san yancin su, su fito su kwaci a darajar su, su fito su nuna wa shugaban ƙasa cewa da gaske ne kutaren Abuja ba sa ƙaunar su, da gaske ne kutaren Abuja ba sa son ci gaban su, da gaske ne kutaren Abuja duk wata masifa da suke ƙoƙari su ga sun jawo shine ta ya za a jawo Kano matsala. Bari in baka misali, zaɓe muka zo muka yi na ƙananan hukumomi, amma wayannan mutanen fa su suka ringa kai kawo akan kotu ta hana zaɓen nan. Bayan an yi zaɓen, suna can suna ƙara shiri akan lallai irin abubuwan da suke gani a jihar Rivers sai an ƙoƙari an ɗabbaka shi a jihar Kano. Yau idan burin wayannan mutanen ya cika, aka ce an daina bawa local government allocation, akalla sama da mutum 100,000 ne suke aiki a local government. Duk malaman firamare da kuɗin local government ake biyan su, malaman asibitin shaka tafi da kuɗin firamare ake, da kuɗin local government ake biyan su. Yau in ka zo ka ce ka dakatar da kuɗin local government, wannan sama da mutum 100,000 din a ina za ka samo kuɗi ka biya su? Wace riba wa'annan mutanen suke so suke a siyasa? Shine tambayar da nake so in maka. Bayan haka, abin da shugaban ƙasa yake ƙoƙarin yi na maganar sanjal rabon allocation na gwamnatin jiha da ƙananan hukumi, da maganar fifita jihohin da suke ba da haraji, kowa ya san maƙarƙashiya ce wacce wannan yankin namu na arewa ana so a durƙushe shi. Idan ka zo ka kai mana farmaki a ɓangaren wutar lantarki, ka lalata mana masana'antunmu, ƙananan masana'antunmu ka zo ka rufe su, sannan yanzu ka zo ka canja rabon allocation, ya zamto jihohinmu na arewa da ba sa iya tara haraji kake ba su kuɗi kaɗan. To a wani irin hali kake so ka ɗora mu bayan ga yunwa, bayan ga fatara, ga rashin tsaro, ga lalacewar tituna, ga matsalar yara 'yan daba da suke damun mu a unguwanni, ga 'yan fashin daji, sannan ka zo duk wata hanya da muke iya samun kuɗin shiga kana ƙoƙari ka kassara ta? Yanzu ne ya kamata a ce da malamanmu da 'yan siyasanmu da jagororinmu suna iya haɗuwa su ajiye bambanci siyasa a guda, su tunkari shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, su gaya mai muna da firgici iya firgici akan tsare-tsarensa, muna da tsoro iya tsoro akan manufofin gwamnatin tarayya. Gani muke kamar irin ajandojin Obasanjo da bai cimma ba, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cikin wayo, cikin hikima, yana nema ya cimma su. Mu mutanen arewa Al'ummar Arewa su suka ba wa shugaban ƙasa ƙura da iya samun rinjaye wanda ta a jihar Lagos bai iya cinta ba. Idan aka ce za a saka mana da irin wannan kasan, ina so in gaya maka ba a mana adalci ba. Kuma wasa suna cewa don tuwon gobe ake wanke tukunya. Shugaban ƙasa zuwa ya ɗauki jihar Ogun ya ba ta ministoci har guda huɗu ƙwarara, amma jihar Kano ya ɗauki ministoci ƙanana guda biyu ya bayar. Su ma ministocin da za su iya zamantowa magen lami ba sa iya sawa, ba sa iya hanawa. Duk wannan ina so ka gane cewa ba magana siyasa ba ce, magana ce ta ya za ka ceci Kano, ya za ka ceci Arewa, ya za a yi kuma mutanen Kano su gane su waye hakikanin makiyansu, sai ya za a yi mutanen Arewa su gane su waye hakikanin wanda ba sa ƙaunar su. A wannan halin da ake ciki, idan mutum ba zai iya kallon shugaban ƙasa ya gaya mai gaskiya ba, a wannan halin idan ɗan majalisa ba zai iya miƙewa a majalisa ya tunkari gwamnatin tarayya ya gaya mata cewa haraji ya ishi talaka, irin abin da Indime ya gaya masa cewa talakawa muna cikin hukuba, idan shugabanninmu da sarakunanmu ba za su iya tunkarar shugaban ƙasa akan maganar wannan sabon tsarin na rabon tattalin arzikin ƙasa da magana haraji da yadda man fetur ɗin yake tashi, ina so in gaya maka dimokuraɗiyya ba ta da amfani. Duk tallan da muka yi da lokon da muka shiga da saƙon da muka shiga, muna so ne mu gaya wa talakawa za mu samar musu abin da rayuwarsu za ta yi sanyi, zuciyarsu za ta kwanta, za su zauna lafiya, su ci moriya arzikin ƙasarsu. Idan ya kasance kullum kayan masarufi ne suke hauhawa, in ya kasance kullum rayuwa ƙara tsanani take, idan ya kasance kullum mutumin da yake cikin middle class yake koma lower class, to sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Da me sanata zai karkare?
Abin da nake so in kare shi na ƙarshe shine shugabanni su gane lokacin siyasa daban, lokacin neman yanci daban, lokacin tsayawa ka kwaci al'umma ka daban. Wannan matsalar ta wuta da aka ɗauki wannan kwanakin har ake magana yanzu wajen 12 ga wata za ta dawo, ba mu ɗauke ta da wasa ba. Mutanen Arewa muna kallon ta kamar wani farmaki ne aka kai wa tattalin arzikinmu. Da haka ya kamata duk wanda yake da wata hanya, da wata dabara, da wata hikima ya fito ya tunkari wannan matsalar. Maganar rabon tattalin arziki na ƙasa da ake so a canja shi, ba mu yadda ba, ba mu lamunta ba. Mu da muke a ƙasa ake so a ƙara durƙusarwa. Maganar ɗaukan mutane marasa capacity a jihar Kano ana ɗauka su federation. Maganar duk sanda wani aikin ci gaba ya taho jihar Kano, wasu mutane su shiga su fita kawai saboda sun rasa mulki. Wannan ba siyasa ba ce, wannan ba ɗabi'ar mu ba ce. Bayan addini da ya haɗa mu, yare ya haɗa mu, mu'amala ta haɗa mu, zamantakewa ta haɗa mu, mu zo mu siyasa mu irin wacce Sa'adu Zungur ya koya mana, mu zo mu rayuwar mu irin wacce Malam Aminu Kano ya ɗora mana, mu zo mu siyasa mu irin turbar da Alhaji Abubakar Rimi ya ɗora mu a kanta ta siyasa mai hamayya a lokacin da ya kamata mu. Idan gwamnati ta zo, mu haɗa kai da gwiwa domin a kawo al'umma ci gaba.